Wata na ɗaya fa ina neman ki fa, na zo gidanku ya fi so 10 amma ba kya nan. Wani lokaci ma sai in ganki a cikin mota kina taɗi. Dan Allah dan Annabi yau ki taimaka ki amshi soyayya ta. Na rantse da Allah da gaske nake son ki. Dan Allah dan Annabi. Duk da ban san za mu haɗu ba balle in taho da fulawa. So amma ga wannan, ki riƙe shi da muhimmanci, wannan shine soyayya. Yauwa, ki amsa ki murmushi da Allah. Na gode sosai. Alhamdulillah, har na ji sanyi a zuciyata. Yanzu ya ke ji a ranki da muna tare? Me yasa zaki wurgar min da shi? Abu ne fa mai muhimmanci, duk abin da masoyi ya ba wa masoyiya ya kamata ta ɗauke shi da muhimmanci. Dan Allah ki mun magana ko guda ɗaya ce, ko na samu jin daɗi da farin ciki a rayuwata. Ni fa wallahi so nake na aure ki. Amira, dan Allah dan Annabi ki mun magana guda ɗaya, kin ji? Amira, ki kalle ni mana ko na ji sanyi a cikin raina. Wulaƙanci bai da kyau. Kuma ina laifin mutumin da zai ce yana son ka? Ina laifin mutumin da zai nuna maka soyayya? Me ban yi ba?
Kare min kallo. Ki kalle ni sama da ƙasa. Na yi kala da kai?
Eh to, wani lokaci za ki ga ba a yi kalan ba, amma kuma sai ki ga abin ya tafi. Misali Kampala.
Fita daga harkata.
Gaskiya ne ba zan iya daina son ki ba wallahi. Wallahi. Ai wallahi in shekara 100 zan yi ba zan gaji ba. Na rantse da Allah ba zan taɓa gajiya ba akan soyayya. Ke kin san yadda so yake shiga zuciya ko kin san yadda mutum yake ji idan ya kamu da soyayya?
Matsa ka ban.
Ni gaskiya ba zan iya matsawa ba. Sai dai ni ko kashe ni zaki, sai dai ki kashe ni. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Matsa.
Abun ya mun yawa ne ta yadda ban san yadda zan yi ba wallahi. Kin san wata na ɗaya ba na iya bacci.
To na ce ba na son ka, ko ana dole ne? Eh?
Aha.
Na ce ba na so.
A hankali.
Ba na so, ba na so, ba na so. Ba na son ka.
Ba zan gaji ba, zan taɓa gajiya
Ba na son ka.